Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili Rumbun Fasaha, shirin da muke kawo muku fasaha marubuta waɗanda suke raye da kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna kan littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. Idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata kun ji cewa Idris ya duƙufa zuwa ga neman ilimi a wurin shehin malami kuma Sarki Salim, har sai da watanni 3 nan da ya ɗiba suka cika. Kuma a cikin irin hirar da Idris kan yi da sarki, ya samu labarin wani dodo da kuma irin sharrinsa, tare da cewa yanzu sauran misalin watanni 2 ya zo ya ɗebi na ɗiba, mai rabon ganin baɗi kuma sai ya gani. Nan muka dakata wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Sai Idris ya ce wa sarki, ranka ya daɗe, ina son zan zauna sai dodon ya zo in ga irin yadda yake. Sarki ya ce, kai ɗana, rufa kanka asiri, kada kai ganganci. Kaga mu ma dan ba za mu iya rayuwa a wata nahiyar ba ne daban in banda nan ɗin ba, dan haka ba da ko kare ba za ka samu ba. Da Idris ya ji zancen sarki sai ya ce, ranka ya daɗe, ina roƙon ka yafe min ga wannan mari, kuma na dan Allah ya kaddara cewa a nan zan mutu, babu yadda zan yi, kamar dai karatun da muka yi ɗazu da kai aka rama kallahu. Sarki ya ce, tunda yadda kake so kenan, to Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Idris ya ce, amin, Allah gafarta malam. A kwana a tashi lokacin zuwan dodo yayi, sarki ya sa aka yi kuwa cewa duk wanda ba ɗan gari ba to ya gaggauta tafiya, duk kuma wanda ke riƙe da haƙƙin wani baƙo to ya gaggauta sallamarsa tun kafin dodo ya iso. Baƙi suka yi ta shiga cikin jiragen ruwa, kuma kafin ka ce meye wannan babu kowa sai mutanen tsibirin nan kaɗai, sai kuma Idris da ke zaune gidan sarki, wanda mutane suka yi ta mamakin rashin gudunsa. Bayan kowa ya shirya, masu neman wurin ɓuya sun tanada, sai can aka fara jin ɗoyin dodon nan, wanda hakan ke tabbatar da cewa cikin kwanaki 2 zai iso. Mutane suka fara shigewa maɓoyarsu ta ƙarƙashin ƙasa, dawakai da sauran dabbobi kuma tuni sun fara mutuwa. Amma shi jagora dokin jarumi Idrisu sai harbin iska yake, yana wata irin haniniya ta nishaɗi. Can sai aka fara jin wani irin ƙugi da ƙaraji mai ƙarfin gaske da ban tsoro. Ruwan ya ɗauki zafi kamar ana dafa shi, wanda hakan ya sa ƙanana da matsakaitan halittun ruwa fara mutuwa. Lura da haka sai Idrisu ya shiga kayansa na yaƙi, ya ɗora siddi, ya rataye takobinsa, ya riƙe mashi, ya yi tsalle ya haye jagora, wanda shi kuma kamar jira yake. Idris ya nufi bakin ruwan ta ɓangaren da ya samu labarin cewa ta nan dodon ke fitowa, ya tsaya abinsa. Can sai ya ga wani abu yana ɗagowa daga cikin ruwan nan kamar tsauni. Yana buga ruwa da hannayensa, yana furzar da wani abu mai kama da wuta daga bakinsa. Yana matsowa yana wani irin ƙaraji. Idris ya tabbatar wa kansa cewa lalle wannan mugun maridi ne. Ga akurkinsa nan rataye a kafaɗarsa na jefa mutane in ya kama. Lokacin da dodo ya kusa, abin mamaki sai jagora dokin Idris ya ƙara tsawo da faɗi. Idris ya zaro takobinsa, shi ma abin mamaki wurin fitowar takobin daga kubensa sai ka ɗauka ƙara a radit, kuma kammala fitowar takobin ke da wuya, sai ya ƙara tsawo yana wani irin hayaƙi kamar an fito da shi daga cikin wuta. Da dodo ya hango su sai wani irin ƙaraji ya nufo su da cikakken tabbacin cewa ga waɗanda zai fara so mun taɓa da sunan cikin sauƙi. Amma Idris da dokinsa jagora ko gezau. Hasali ma lokacin da dodon ya zo gab da gab sai Idris ya riƙa kewaya shi, kasancewar shi dodon ba iya juyawa da sauri. Sai dai kuma da yake yana da ido ta kowane ɓangare yana ganin Idris ɗin. Ya riƙa ɗaga manyan hannayensa yana kai bugu, shi kuma dokin yana zamiya baya samun su. Can ya ɗago hannaye biyu ya yarho, shi kuma Idris sai sa takobi ya datse su. Habawa, jini kamar wasu manyan idanuwan ruwa ne suka ɓalle. Ga hannayen dodo kuma kamar wasu manyan itatuwa ƙasa. Dodo fa sai ƙaraji yake yana tsalle-tsalle don tsananin zafi. Itatuwa sai faɗuwa suke ta yi. Ya fusata gaba ɗaya nufo Idrisu, shi ko sai ya zame ya sa takobi ya sare masa cinya guda ɗaya. Ya girgiza mashinsa ya auna tare da saka masa cikin idonsa na gaban goshi. Nan take sai wuta ta kama baki ɗaya. Idrisu kuma ya janye mashinsa ya koma gefe yana kallo. Dodo ya ta ƙaraji yana motsa, ita kuma wuta tana ta cinsa har sai da ya kasa motsi ya ƙone kurmus. To kansa ma kawai kamar wani tsauni. To in baka sani ba, bari ka ji yadda nauyin mashin nan na jarumi Idris ɗan Hamidu yake. Wato matuƙar dai in ba shi Idris ɗin ne da kansa ya girgiza shi ba, to nauyinsa Kan koma kamar na wani babban tsauni ne, kuma babu mai iya ɗaga shi sai jarumi Idris kaɗai. Ko da yake shi a wurinsa yana jin nauyin ne kamar na kowane irin mashi. Bayan yi wa dodo irin wannan kisa na wulaƙanci, sai koma cikin gari yana kiran mutane don su fito daga wuraren da suka ɓaɓɓoye, amma 'yan kaɗan ne kawai suka fito, su ma tsorace. Da mutuwar dodo ta tabbata, sai gari ya ruɗe da sowa da murna. Sarki ya sa aka shirya biki irin na tseren kwale-kwale da sauran wasanni iri-iri, cike da murna irin wadda ba su taɓa yi ba. Aka zaɓi wasu ƙatti daga cikin matasa, aka ba su alhakin ɗaukar kwanduna da kwashe tokar dodo, sannan kuma su ƙona hannayensa da ƙafarsa waɗanda Idris ya sare. Cikin sa'a 3 suka kammala, suka share wurin kamar babu abin da ya taɓa faruwa. Da aka natsa, sarki sa aka tattara mutane, ya gabatar da Idrisu ga waɗanda ba su riga sun san shi ba. Gaba ɗaya aka yi masa godiya, kuma suka roƙe shi akan ya amince zauna tare da su. A wurin ma sarki ce ya ba shi ‘yarsa don ya aura. Jarumi Idris ya miƙe ya musu godiya saboda karamcin su, ya kuma sake wa sarki da mutanensa godiya saboda yarinyar da aka ce za a ba shi aure. Ya ce shi yanzu ba shi da lokacin yin aure don irin babban aikin da ke gabansa, wanda kuma bai san haƙiƙanin ranar da zai kammala ba ma, amma har ya tsawon rai zuwa ga kaiwa ga nasara kenan. Ya ce musu daga nan yana nufin dangana da bayan duniya ne don saduwa da sarkin aljanu Shamuna, ɓarawan 'ya'yan mutane. Suka gamsu da bayaninsa, suka kuma yi masa addu'a da fatan samun nasara. Wani dattijo a cikinsu yau Idrisu gargaɗi cewa akan hanyarsa ya hankali, don ko zai ratsa ta garin wata sarauniya mayaudariya, sannan kuma ga ta jaruma, ko mai ƙarfin jarumi to ko za ta iya kashe shi, don ta kashe sun fa ƙirga. Ya kuma sanar da shi cewa dukkan fadawanta mata ne, jarumai ne na ƙin ƙarawa, sannan kuma tana da wasu macizai guda biyu da suke bautawa, abincinsu shine mutane kuma mazaje. Dattijo dai ya ci gaba da bayanin cewa su waɗannan macizai tsawon kowannensu ya fi kamu 50, kaurin jikinsu kuwa kamar kaurin babban jaki ne. Dafinsu kuma idan suka tsarta mutum to lalle ba zai kai rabin sa'a ɗaya ba zai zagwanye. Ita wannan sarauniya kuma dai tana da wani sihirtaccen ruwa mai dafi wanda in har ka sha shi to za ka koma baka da sauran laka a jikinka sai yadda aka yi da kai. Ba a taɓa samun mahalukin da ya taɓa nasara a kanta ba. Hasali ma an ce har aljanu shakkarta suke, idan ana hasashen shaiɗan ne ya ɗaure mata gindi. Tana da abubuwa uku waɗanda take saurin samun rinjaye da su. Na farko, tana da wani irin doki da babu mai irinsa. Na biyu, akwai tsafafan takobi. Na uku kuma shine ba ta da na biyu a fannin kyawu da cika halitta. Kana ganin fuskarta sai jikinka ya mutu a kama ka kamar kaza. Kai sai kaza ma ta fi wahalar kama a kanka. Dattijo ya ƙara da cewa, ya kai Idrisu, tunda ka taimake mu har Allah ya raba mu da wannan babban masifa ta dodo, to mu ma za mu ɗan taimaka maka da irin abin da Allah ya huwace mana. A duk faɗin duniyan nan babu inda maganin dafi yake kamar wannan tsibiri namu. Ni kuma wannan ilimi shine babban abin da nake tunƙaho da shi na gadon gidanmu. Dattijo ya sa hannu a cikin wata 'yar jaka da ke rataya a kafaɗarsa, ya ɗauko wani ƙullin magani ya ce wa Idrisu, ga wannan magani ka sha kai da dokinka, ba dai dafi ba, sauran kuma sai ka ɓoye saboda yiwuwar taimakawa wani. Nan da na aka miƙo masa ƙwarya ya jiƙa magani ya cika cikinsa, ya kuma zuba ya miƙa jagora ya sha sosai, sannan sai ya sa sauran ƙullin a cikin jaka. Ba tashi daga wannan gagarumin taro ba sai da aka soya wannan tsibiri suna zuwa tsibirin Idrisu. Daga nan kuma sai jarumin ya sanar da su cewa dama shi a shirye yake, abin da ya dakatar da shi kenan, wato yaƙar wannan mugun dodo. Ya musu godiya sannan ya ce zai wuce. Sarki da kansa tare da mafi yawancin jama'a tsibirin aka shiga cikin jirgin ruwa aka nutsa cikin teku don yin rakiya ga wannan babban baƙo nasu. Bayan kamar tafiya kwanaki 5 suka kawo bakin gaba. Idris ya sauka shi da dokinsa, aka raba ana kewa juna. Idris ya kama hanya ya ci gaba da tafiya har ya cimma wata itaciya mai yalwatacce inuwa. Ya sauka daga dokinsa ya sauke masa kaya tare da kwance masa siddi, ya sake shi zuwa cikin daji don kiwo. Shi kuma sai je ƙarƙashin bishiyar nan ya kwance sargingine. Kafin ka ce mai wannan habbaci ya sace shi. Tun ya fara nisa cikin barcin sai ya ji wani abu ya faɗo masa a fuska.
Ya buɗe ido da gaggawa har da wata irin zamiya irin tasu ta manyan jarumai, amma sai gashi takarda ce kuma har da rubutu a cikinta. Mamaki ya kama shi, yana buɗewa sai idanunsa suka tabbatar masa da cewa lalle ya taɓa ganin irin wannan rubutun. Hasali ma nan take ya gane daga inda takardar nan ta fito. Daga masoyiyarka mai begenka wadda tunaninka ya zama abincin ruhinta safe da maraice. Ina fata kana cike da ƙoshin lafiya kuma cike da taimakon Ubangiji. Ya ka ji da karo da mazaje da dodanni? Wataƙila ka yi mamakin yadda na san halin da kake ciki ko? To tun daga ranar da ka bar wurin malaminka wato mahaifina, ni kuma na dawo nan bayan duniya, sai kasance halin da kake ciki shine babban abin tattaunawa da bibiyan mu a kowane lokaci. Duk mako ƙawata aljana Dailano kan kewaya ka, kuma wannan takarda ma ita ce ta kawo maka. Ina samun labarin mahaifina kuma yana can lafiya lau, a kullum ya nemi maka addu'a da tambayar labarinka. Dan har yanzu Dailano kan je wurinsa ɗaukar ilimi, kuma duk Asabar takan zo nan wurinmu. Sauran 'yan matan da aljanin na ya tsare mu tare kowace tana nan lafiya, sai dai tunanin iyaye da masoyansu kawai da ke damunsu. Ina kuma sake sanar da kai cewa ka yi taka tsantsan da sarauniyar da za ka tara a gabanka, dan mayaudariya ce kuma tana da tsananin jarunta. Sai dai kuma mu ne maka addu'ar Allah ya baka nasara a kanta. Har kana buƙatar rubuta min jawabi game da wannan wasiƙa da aka baka yanzu, to Dailana tana nan kusa da kai. In ka rubuta jefa takardar sama kawai za ta kawo. Ka huta lafiya, ni ce masoyiyarka Nur yar Ibrahim. Murna ba sai an bayyana ba a wurin jarumi Idrisu. Tun farkon karanta wasiƙar har zuwa kammalawa murmushi kawai yake yi, wanda ke gab da kecewa da dariya. Yana kammala karantawa sai ɗaga hannayensa sama yana mai roƙon Allah akan ya cika masa nufinsa. Ya ɗauko takarda da alƙalami daga cikin burgamin sai fara rubuta kamar haka. Daga Idris ɗan Hamidu zuwa ga rabin rayuwa ta baki ɗaya. Da farko dai zan fara ne da baki labarin wani abu wanda ya fara tsibirin da na kashe dodon nan, inda suka yi min gargaɗi game da sarauniyar da kike magana, wai akan cewa in yi hankali da kyawunta, don wai yakan ɗimauta mazaje har kama su ya fi sauƙi fiye da kama kaza. A gaskiya wannan almara ta sa ni koyaushe na tuna sai in taɓaɓɓaka dariya. Lokacin da suke magana nake cewa zuciyata, da a ce gwanayen sanin kyawu za su yi dacen ganin ki ko da sau ɗaya ne, to da ku har abada sun daina zancen kyan wata mace a doron duniyan nan. Ko da yake aka ce rashin sani ya fi dare duhu, dan ko ba su san cewa a dalilin ki ne sarkin aljanu Shamuna ya mayar da matan da suka tike a fagen kyawu suka zama masu ɗebe miki kewa, a dalilin cewa ko kaɗan ba za a misalta ki da su ba. Ni dai ga ne ba jiyo ba, dan kuwa na ganki a cikin su yadda kike haskaka kamar wata cikin taurari. Ya ke wadda zaƙin muryarta babu zumar da ta kaita, wadda babu wani abu mai haske da na taɓa gani da ya kai farin idanunta. Ina tabbatar miki cewa soyayyarmu ta fi teku zurfi da faɗi. Sauƙin da kawai nake samu shine kullum da adikonki nake rufe fuskata, sannan samu lafiyayyen bacci. Kuma duk lokacin da kasala ta rufe ni, shi nake ratayawa a wuyana sai in ji wani sabon ƙarfi ya lulluɓe ni. Ya ke Nur, ina ganin ya kamata in dakatar da rubutu na haka sai kin ganin Allah ya so. Sai dai kuma kafin nan akwai taimako da nake so ki roƙan min ƙawarki Dailana taimako. Ga wasiƙar gaisuwa nan zuwa ga ɗan uwana Waziri Habu, wazirin ƙasa Arewa. Shi ma akwai budurwarsa tana nan tare da ku. Ki huta lafiya. Daga masoyinki har abada, Idris ɗan Hamidu. Idris na kammala rubuta wannan takarda sai ya ɗauko wata takarda ya rubuta saƙon gaisuwa zuwa ga ɗan uwansa Waziri Habu, wanda a ciki yake sanar da shi cewa yana lafiya kuma 'yan matansu duk suna lafiya, sai dai begen masoyansu kawai da suke yi. Ya tambaye shi ko yana samun labarin iyayensu da sauran 'yan uwansu da suka fito karatu, wato Yahaya da Bashari, da sauran bayanai dai irin na 'yan uwa. Da ya kammala sai ya ɗaure wasiƙun biyu ya jefa sama. Kamar wasa sai ga sun ɓace, wato aljana Dailano ta tafe ta tafi da su. Kasance faruwa haka ranar Asabar ya sa yarinya Nur ta samu wasiƙarta da jarumi Idris ya rubuta mata ba tare da wani ɓata lokaci ba. 'Yan mata suna kewaye da ita amma ta kasa karanta takarda a gaban su saboda kada zuciyoyinsu su so su irin yadda saurayin ta fifita ta. Tana karanta tana murmushi. Da suka tambaye ta sai ta ce musu abin sirri ne, kuma sirrin irin na masoya biyu Masu matuƙar begen juna. Sai abin ya zame musu abin wasa da dariya, har magana ta shiriri ce. Can sai Nur ta ce wa aljana Delano, don Allah ko za ki taimaka saƙo za mu baki zuwa ƙasar arewa. Ai kafin ta kammala sai Delano ta farar ta ce, haba Nur, ai ni yanzu tsakaninmu ya wuce ki roƙe ni wani abu, dan ni 'yar uwarki ce. Sai dai ko bambancin cewa ni ba 'yar adam ce kurum. Aljana ta ƙara da cewa, wannan ɗan ƙaramin aiki, kin san ko na ga dama yau cikin sa'a 3 zan iya zagaye duniya sau 5. Nur ta ce, to ranki da ɗaya, ai ban ce ina jayayya ba. Suka yi dariya gaba ɗaya. Sai Nur ta ce, wannan takarda ta wazirin ƙasa arewa ce, Waziri Habu ɗan uwan saurayina. Jarumin jarumai Idris ɗan Hamidu ne ke so a kai masa. Budurwar Waziri Habu tana jin ambaci sunansa sai ta tambaya, wannan Habun ne wai kuke ta magana ne? Ko wanda dai na sani ne Habu ɗan Hamidu? Nur ta amsa, eh shi fa. Ab, Faiza ke ce budurwar tasa da aka ce muna tare? Ai fa sai yarinya ta miƙe tsaye tana ta ƙwalla ihu, Habuna ne, Habuna ne, ni zan tafi tare da Delano. Ko kaɗan ba su fushi da ita ba, hasali ma sai suka shiga lallaɓarta dan sun san yadda so yake. Suka nuna mata cewa ai su ma duk suna da masoya amma suke haƙuri. Wata daga cikin 'yan matan ta tambayi budurwar Waziri Habu, kina son tona Delano asiri ne a halaka ta? A haka suka samu suka fara ciwo kanta kafin Bingel 'yar fulanin matar Bashari ta yi wa Nur wata tambaya, ko kina nufin Habu ɗan Hamidu yana da yaya Idrisu da abokinsa Bashari? Nur ta ce ƙwarai kuwa. Ya aka kika san wannan labari? Sai Bingel ta ce, ai mijina Bashari ya bani labari tun daga ranar da suka fito neman ilimi har zuwa rabuwarsu. Yarinya Nur ta ce lalle haka ne, Idris yana da 'yan uwa so 4 ne suka fito zuwa cikin duniya don neman ilimi. Can sai wata murya ta fito tana cewa, tun na ji ku sarai ban yi magana ba ne, sai da na fahimci kuna magana har da mijina Yahaya ɗan Hamidu, ƙanin Idris yayan Habu, abokin Bashar ɗan Salihu. Duk ni ma mijina ya bani labarin su. Ashe duk 'yan uwa muke ba mu sani ba. 'Yan mata suka yi ta mamakin irin wannan haɗuwa tasu. Aljana Delano ta katse su, kai ni lokaci na neman ƙurewa, zan tafi abina sai wani makon. Kun dame mu da labari, to mu ma dai Allah ya bamu namu masoyan. A can ƙasa arewa Waziri Habu ya fito yana shirye-shiryen zuwa sallan magariba, sai ji takarda daga sama ta faɗo jikinsa. Firgigit ya ɗan tsorata kaɗan kafin da ya yanke shawarar ɗaukar takardar yana mai cika da tararrabi. Ya buɗe a hankali bayan zuciyarsa ta natsu, kuma ya tabbatar cewa shi ake nufi ya duba takardar, duk da cewa bai ga mai kawowa ba. Yana buɗewa sai fuskarsa ta cika da murmushi tunda ya fahimci rubutun ɗan uwansa. Jarumi Idris kuwa ya miƙa kamar yadda ya saba, ba dare ba rana, har sai da ya samu kwanaki 64 yana kutsa cikin daji, kuma duk cikin kwanakin nan bai haɗu da ɗan adam ba ko ɗaya. Inda ya ji motsi to babu shakka manya ko kuma miyagun namun daji ne. Ya iso wata mararaba wadda ta rabu gida uku, tsakiya, dama da hagu. Bai yi wata wata ba sai ya miƙe samɓal. Wannan hanya ita ce ta zuwa birnin Salsala, wato garin sarauniya Zankaɗiziya. Kuma matuƙar mutum zai nufi bayan duniya to dole sai abu tana. Sai da ya kwana 5 yana tafiya cikin wani irin mugun sanyi da ke zubowa fari sal daga sama kamar kankara, sannan ya hango garin. Ganuwar garin kamar an gina ta da azurfa ne saboda wani irin sheƙi da take. Shi kansa Idrisu sai da mamakin irin wannan katanga ya rufe shi. Fitulu ku a kowace kusurwa ta wannan gari, ko allura ka ce ta faɗi da dare to za ka ɗauka ba tare da wahalarwa ba. Ko kaɗan ba abin mamaki ba ne in aka ce wannan gari aljanu ne suka gina shi. Sai dai kuma mutane ne ke zaune a cikinsa ba aljanun ba. Ga wasu itatuwa da furanni iri-iri masu matuƙar ban sha'awa da ƙanshi. Abubuwan bukatu na yau da kullum babu abin da mutum zai buƙata ya rasa. Komai suna da shi. Sai dai kuma wani abin mamaki shine duk garin babu namiji ko ɗaya sai dai mata. In ku har ka ga namiji to an kamo shi ne kawai don ya zama abincin macizan da mutanen garin ke bautawa. Musamman sukan fita farauta don kamo mazaje, ballantana kuma wanda ya kawo kansa. Ba su ba macizan nasa ramamman namiji, a'a sai sun kiwata mutum ya yi bulbul tukuna. Waɗannan mata sun ƙware matuƙa wurin jarunta. Suna da wata irin tarbiyya wadda mace ɗaya ko kaɗan ba ta tsoron tunkarar jarumai 40. Ita ku sarauniyarsu saboda irin su dabarinta da sanin lagon yaƙi.
Sai an tara jarumai 100 sannan takan fafata da su. Ta ɓangaren kyawu kuma mutanen wannan gari ba a magana, ballantana sarauniya Zankaɗaziya, wadda duk ƙarfin halinka in har kuka yi ido huɗu da ita kuma ka ga zahirin fuskarta, to sai jikinka ya sanyi saboda irin cika halitta da Allah ya fuskar ta da jikinta. Yadda suke jin daɗin su kuma shine su sha giya, su yi kiɗa da raye-raye, sannan su bauta macizai. Tsakaninsu da maza kuma sai kisa. Da Idris ya kusa da garin, sai masu tsaro da ke kan hasumaya suka hango shi. Nan take suka sanar. Kafin ka ce me, wannan mata 10 sun yi masa ɗauki akan dawakansu ɗauke da makamai. Da suka ƙara sai suka daka masa tsawa suka ce, kai tsaya dakata a nan, wane ne kai? Daga ina kake? Me ya biyo da kai nan? Baka san ka biyo hanyar mutuwarka ba ne, sannan kuma ba damar juyawa baya? To yi maza ka sauka daga dokinka ka kawo takobi da mashinka. Ko kana so ko baka so, ka zama abincin macizan da muke bautawa. Da ya ji jawabin jaruman 'yan matan nan sai ce, haba, ku ba kwa kyautata baƙo ne? Shin ba ku san cewa mutumin da baya kyautata baƙo ya asara ba? Shin ku ba kwa zuwa wani gari ne ku ga yadda ake karramawa tare da mutunta baƙi? Kuma idan kun ga cewa ba za ku iya saukata ba, to ku ƙyale ni mana in yi wucewa ta zuwa inda ne niyya. Don Allah ku yi haƙuri, ni ba rikici nake nema ba. 'Yan matan suka ce, kai ba doguwar magana muke so ba. Ya mu da musamman mukan fita farautar mazaje, kuma gashi ka zo har gida sannan ka ce mu ƙyale ka. Ai sai dai wani ba kai ba. Shi kuma wannan kyakkyawan doki naka sarauniyar mu ce tafi cancanta da hawansa. Ko da yake kai ma ba baya ba ne a fagen kyawu din. Suka fara zagaye shi da dawakansu, shi kuma yana tsakiya, suka zazzare takubba. Ai sai Idris ya dokinsa kaimi. Jagora ya buga wani irin tsalle na ƙwararren doki ya tsallake 'yan matan na ya koma gefe. A daidai lokacin da Idris ke ja takobinsa, ya saro wani babban reshe na bishiyar da ke kusa da inda dokin ya dira. Jarumin ya riƙe reshen ya mayar da takobinsa cikin kube. 'Yan matan nan suka yi kansa, idan sun kawo sara sai ya goce. Har sai da ya fahimci cewa da gaske suke, sannan ya fusata, ya sa wannan reshe na itace ta bugunsu, yana kaucewa saran takubbansu har sai da ya musu tilis. Da ƙyar suka koma cikin gari. Kai, 'yan matan nan sun sha wuya. Jina-jina suka je suka samu sarauniya. Abin ya matuƙa bata mamaki, amma duk da haka sai da ta sa aka kama su aka ɗaure, don sun kasa kamo mutum ɗaya tak. Ta riƙa faɗa cewa sun cika da mayan giya ne har aka yi musu haka, amma za ta koya musu darasi. Ta sa wasu jarumai waɗanda an tabbatar da jarumtarsu akan cewa abin da take so shine a zo mata da wannan mutumin da ransa don a azabtar da shi kafin a ciyar da macizai namansa. 'Yan mata suka je suka yi shirin yaƙi. Daga ganin su ba sai an faɗa ba cewa jarumai ne. Suka nufi bayan gari inda Idris yake. Suka hango shi zaune ƙarƙashin wata itaciya kishingiɗe, ga alama ba abin da ke damunsa. Shugabansu ta ba da umarnin cewa 20 su je su kamo shi, amma fa kada a kashe shi. Idris da ya fahimci sun nufo shi gadan-gadan, sai wuf ya suri itacensa na ɗazu ya haye doki. Bai ɓata lokaci ba wurin fara jibgarsu, alhali shi ko rigarsa ba su iya taɓa ba. Duk ta hanyar da suka ɓullo sai su tara ashe ya fi su santa, tunda suke ba su taɓa ganin jarumi kamar sa ba, wanda hakan ya ba su mamaki. Masu sauraron mu, nan za mu sa aya cikin wannan fili Rumbun Fasaha, shirin da muke kawo muku fasaha marubuta waɗanda suke raye da kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. Ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.